Idan magana kake ta jam'iyyar APC yanzu a jihar Kano, a kowane platform babu wasu yara 'yan social media matasa irin mu waɗanda suke bawa jam'iyyar APC gudunmuwa, kuma ba abu ne wanda aka fara shi yanzu ko jiya ko shekaran jiya ba. Lallai matasa su tashi tsaye, su ci gaba da yin gwagwarmaya, su ci gaba da wato yin gaskiya, su ci gaba da riko da amana, su ci gaba da riƙe iyayen gidansu, a san su akan abu guda ɗaya. Mu a gidan Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, dukkanin wata gwagwarmaya da za mu yi mun yi, dukkanin wani kare muhibba da mutuntaka ta jam'iyyar APC ga baki ɗaya tun daga sama har ƙasa mun yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A haƙiƙa yau abubuwa ne na farin ciki nake ɗauke da su wanda kuma na zo in zazzage su a nan. Da farko zai zama godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya kama wannan lokaci kuma ya tabbatar mana da wannan alherai da muke ciki a yanzu. Abu na biyu, ya zama wajibi kuma tilas in yi godiya da jinjina ga ubana kuma jagoran siyasa ta a Najeriya da jihar Kano musamman, wato Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, wanda ta sanadinsa da dalilinsa aka samu kaiwa ga wannan mataki na wannan nasara da aka samu da kuma sabon mukami da Allah ya kai mu a yau, wato na Senior Legislative Aide na Deputy Senate President. Saboda haka haƙiƙa ɗan sarki ya nuna mana soyayya, kuma ya nuna mana cewa wato mu 'ya'ya ne na halak a wajensa, kuma ya nuna mana cewa lallai gwagwarmayar da muke yi da tsayawa tsayin daka da muka yi a kan jam'iyyar APC da kare muhibbarta ba mu yi wahalar banza ba. Kuma ya tabbatar mana da cewa haƙiƙa tsarin da muka ɗauko muke kuma kai na biyayya da kuma tabbatar da cewa mun haɗe ƙafafuwanmu wuri ɗaya, ya tabbatar mana da cewa haƙiƙa wato gwagwarmaya tana biya. Sannan kuma wannan ya zaburar da matasa cewa lallai matasa su tashi tsaye, su ci gaba da yin gwagwarmaya, su ci gaba da wato yin gaskiya, su ci gaba da riƙo da amana, su ci gaba da riƙe iyayen gidansu, a san su akan abu guda ɗaya, ya fi a san ka akan kana yawo na munafunci da gulma kai nan kai nan kai nan kai nan. Gwagwarmaya tana biya, amma idan ka zama jajirtacce, idan ka zama mai amana da riƙon gaskiya. Wannan shine abin da yake a nan.
Ana ganin cewa fa shi mai gidan naku duk a baya bai muku wannan hidima ba, sai yanzu kuma da ake ganin kamar lokaci ya kusa ƙurewa.
To ai wane lokaci ne ya ƙure? Ai yanzu aka fara. Kuma ita gwagwarmaya daman ai ba rana ɗaya kake yin gwagwarmaya ta biya ka ba. Kamar yadda ka sani cewa ba rana ɗaya ne za ka fito takarar gwamna kawai rana ɗaya ka wayi gari ka ce za ka yi takarar gwamna, ka fito takarar gwamna ka ci zaɓe shi kenan ba. Ba rana ɗaya ce kawai za ka fito kawai ka wayi gari ka ce ina son in yi takarar majalisar tarayya ko wani abu makamancin wannan ba. Akwai buƙatar a san ka a fage na gwagwarmaya, akwai buƙatar a san ka a fage na bautawa al'umma, yi musu hidima da sauransu. Duk wayannan abubuwa ne waɗanda idan al'umma suka yarda da ingancinka, suka yarda da nagartarka, wata ran sai ka bayyana interest ɗinka na ka fito kai takara ko wani abu makamancin wannan. To da wannan gwagwarmayan ne ake kaiwa dukkanin matakin da ake kaiwa. Saboda haka wannan ba wani abu ne na batun lokaci ya ƙure, lokaci bai ƙure ba, hasali ma yanzu ne aka fara. Saboda haka mu a gidan Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, dukkanin wata gwagwarmaya da za mu yi mun yi, dukkanin wani kare muhibba da mutuntaka ta jam'iyyar APC ga baki ɗaya tun daga sama har ƙasa mun yi, mun kuma ci gaba da tallata jam'iyya da yi mata hidima a lokacin da wasu ma suka gudu. Domin mun yi lokacin da tun da aka faɗi wannan zaɓe na shekarar 2023 wanda aka yi mana cushen ƙuri'u, aka yi mana zalunci, aka yi haramci, amma duk da haka yau Allah ya zo ya tabbatar da gaskiya akan ƙarya. Saboda haka mu tun wannan lokaci ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, duk da mutane da dama sun gudu, wasu sun yi butulci, musamman waɗanda aka taimaka da yawa sun gudu, 'yan riga da staci, wanda daman ba jam'iyyar ce a ransu ba, ba kishin al'umma ne a ransu ba, daman ɗan abin da za su samu suke yi wa. To duk suka zo suka gudu. To tun daga wani lokaci mu kuma muka ce tun da an zo wannan gaba, yanzu ne ma za mu sake ƙara ƙaimi, kuma muka ci gaba da ƙara ƙaimi har Allah ya kamu ga nasarar da muke gani a yanzu.
Wasu na ganin cewa fa shi kanshi wannan mukami da aka yi muku kamar akwai wanda suka fi ku cancanta.
To su waye suka fi mu cancanta? Bari in gaya ma, Idan magana kake yi ta social media, wanda ita ce abin da ta kai mu darajar da muke gani a yanzu, ita ce ta kai mu ga nasarar da muka samu a yanzu. Idan kana magana ta social media, ba alfahari ba, la fahara, wato duk jihar Kano ina so in tabbatar maka da cewa idan ka cire mutum biyu a jihar Kano babu kowa. Daga Junaidu Aminu Kilishi ni kenan, sai Kwamarar Ɗan Baban Gawuna, wanda idan magana kake ta jam'iyyar APC yanzu a jihar Kano, a kowane platform babu wasu yara 'yan social media matasa irin mu waɗanda suke bawa jam'iyyar APC gudunmuwa. Kuma ba abu ne wanda aka fara shi yanzu ko jiya ko shekaran jiya ba, abu ne wanda aka fara shi tun shekaru. Kuma ina so in tabbatar maka mu ne cikakkun 'yan halak na jam'iyyar APC idan magana kake yi ta media da bata gudunmuwa. Kuma ina so in gaya maka aiki bi muke wa jam'iyyar APC. Idan mun mata aiki a sama, wato a social media, kuma sai mu sauka ƙasa mu mata aiki irin na jam'iyya domin ciyo zaɓe, domin yin duk abin da ya kamata. Ina so in tabbatar maka ni Junaidu Aminu Kilishi da nake zaɓe na ƙaramar hukumar Gwale a mazaɓar Ɗisa Ciranci, akwati mai lamba O2, wannan akwati sai da na ci shi a ƙaramar hukuma ta. So haka me za a gaya mana? Babu abin da wani zai gaya mana in dai magana kake ta jam'iyyar APC, mi mata aiki a sama, mi mata kuma aiki a sama. So haka magana cewa wasu sun fi mu cancanta ko wasu ba su fi cancanta ba, wannan jagororin ne ya kamata a gaya wa, domin su sun fi sanin wayanda suka cancanta, wanda kuma cancantar tamu ce aka duba aka yi mana abin da aka yi mana a yau. Saboda haka wannan abin da aka yi mana, ina so in tabbatar maka ba ma jiran wani ya gaya mana cewa an ɗaura ƙwarya akan gurbinta. Abin da aka yi mana, mu mun tabbatar da cewa an ɗaura ƙwarya ne akan gurbinta. Kuma abin da shugaban jam'iyyar APC Prince Abdullahi Abbas ya ɗan sarki jikan sarki ya sani da cewa za mu iya ne, za mu iya riƙewa, kuma za mu iya fitar da shi kunya. Ba ya ba mu wannan dama bane ba don mu je mu samu kuɗi ko don mu je mu ta da'awa cewa mu mu ne kaza, mu ne kaza. Ya ba mu wannan dama ne domin a baya an gwada wasu sun yi failing, sannan yau aka ce to an ga cancantar mu da nagartar mu, aka ɗauko mu domin mu yi abin da ya kamata. Kuma ina so in tabbatar maka da cewa za mu yi din mai yiwuwa, za mu tabbatar da cewa mun fitar da shugaban jam'iyya Prince Abdullahi Abbas daga wannan kunya. Za mu tabbatar da cewa mun yayi alfahari da mu. Za mu tabbatar masa da cewa wannan mukami da ya samar a gare mu, za mu tabbatar masa da cewa mu 'ya'yan halak ne, domin wannan dama ce wadda za mu ci gaba kuma za mu sake ninkawa akan irin gwagwarmayar da muke yi a baya da irin gudunmuwar da muke ba jam'iyyar APC. Yanzu dama ce aka ba mu wadda za mu ninka ƙoƙarinmu wanda a baya muna yi, kuma yanzu aka ba mu dama to muka yi ma free, balantana da kuɗi. Ai yanzu ne lokacin gwagwarmaya, yanzu ne lokacin bawa jam'iyyar APC gudunmuwa, yanzu ne lokacin da za mu tsame tsakanin tsakuwa da aya.
Kai maganar Ɗan Baba, su tare kuke gwagwarmaya, gashi su kuma an gano su cewa har yanzu shiru, ba wani motsi ba amo, kamar ba ma a san da tafiyar tasu ba.
Wato Ɗan Baban Gawuna, ina so in gaya maka mutum ne mai daraja, mai kima. Saboda haka ina so in gaya maka babu abin da ya wuce wannan gwagwarmayar da yake yi, babu wata nasara bayan wannan, domin ita ce nasara, ita ce kuma irin gwagwarmayar da Junaidu Aminu Kilishi yake yi ta kai shi ga wannan nasara. Ina so in tabbatar maka ko yau ko gobe za ka iya jin Ɗan Baban Gawuna a mataki irin nawa ko sama da nawa, domin babu wanda ya wuce magana cewa duk wani jagora da ka sani, duk wani jagora da ka sani a jam'iyyar APC, duk wani mai faɗa a ji a jam'iyyar APC, babu wanda aman Ɗan Baban Gawuna bai je masa ba. Dan wa ake yi ne? Aka ce wai dodo ɗaya ake wa tsafi. Magana ake ta jam'iyyar APC. Babu abin da Ɗan Baba yake buƙata bayan recognition. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano ya san Kwamarar Ɗan Baba. Mai girma gwamnan mu na gobe mai jiran rantsuwa, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, amansa aman Ɗan Baba ya je masa, ya san Kwamarar Ɗan Baba, tunda har an kai matakin da Ɗan Baba ya yi darajar da wasu 'ya'yan jam'iyyar ma ba su yi ba, saboda gudunmuwar da yake bayarwa da irin ƙoƙarin da yake. An kai matakin da Dr. Nasir Yusuf Gawuna yakan iya ɗaukar waya ya buga wa Ɗan Baban Gawuna ya godiya da irin gwagwarmayar da ake yi. Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda shine yake buga wa kowa su tamfi, yana iya kiran Ɗan Baban Gawuna ya godiya akan irin hidindimin da ake yi. Saboda haka mai Ɗan Baba yake buƙata? Ko yau ko gobe zaka iya jin Ɗan Baban Gawuna a matakin da baka yi tsammani ba. Ina masa fatan ma wataƙila gobe ka ji shi a matakin kwamishina, domin gwagwarmayarsa ta kai duk wani abu da aka yi masa.
Ya cancanta, ya kai, kuma zai iya. Kuma ka tafi ka je ka koma ƙaramar hukumar Ɗan Baban Gawuna, ka ga yadda ya riƙe matasa, ka ga yadda yake ƙoƙari, ka ga yadda yake tasarrafi da al'umma, yake da mu'amala. Saboda haka wannan batu ne wanda kan maka wani wannan. Kuma Ɗan Baban Gawuna, ina so in ga maka, ba ci ma zaune ba ne ba, ba laki tuna illar duniya ba ne ba irin wayancan yaran Tsula da Kantoma. Ɗan Baba yana da abin yi. Ɗan Baba tun daga ₦1 har zuwa abin da ya kai naira miliyan 10 zai iya kashewa, domin ya kashe a zaɓen da ya gabata. Saboda haka me Ɗan Baba yake buƙata? Recognition yake buƙata, sai kuma dan abin da ba a rasa ba. Kuma muna nan, ina so in tabbatar maka, a jira lokaci.
Me saƙonka na ƙarshe?
To, abin da nake so in faɗa shine, a gidan ɗan sarki jikan sarki akwai waɗanda ɗan sarki ya taimaka, ya yi musu riga da wando da 'yan ciki. Akwai waɗanda ɗan sarki ya kai matakin da ba su isa su iya kai kansu ba. Akwai waɗanda ɗan sarki ya ɗaukaka darajarsu, ya kai su suka san wasu mutane masu daraja kuma suka yi daraja. Waɗanda daga baya suka yi wa ɗan sarki butulci, saboda suna ganin cewa amfanin ɗan sarki ya ƙare, saboda suna ganin cewa gwamnati ta ƙare, suna ganin kamar gwamnati ta kife da ɗan sarki. To yau na tabbata suna nan suna nadama, yau suna nan suna cizon yatsa, yau suna nan suna da na sani, yau suna nan suna cewa ina ma, ina ma. To ina so in tabbatar muku, wato ita rayuwa ba a mata garaje, ba a mata gaggawa. Kuma duk wanda ya cika cikakken ɗan halak ai baya cizon yatsan da ya ciyar da shi. Saboda ɗan sarki ya muku riga da wando, kuma duk inda kuka je ba za ku iya goge wannan lambar na cewa ɗan sarki ya taimake ku ba. Saboda kun wa kanku, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da ku a can inda ku tafi. As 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 mun kore ku, mun sallame ku.